Sunana Abdulkadir, kuma na ci sunan ne ta hanyar sunan kakana. Sunana Abdulkadir, sunan mahaifina Ismail. Ismail ɗan Abdulkadir ne, Abdulkadir ɗan Ma'azu ne, Ma'azu ɗan Bashir ne, Bashir ɗan Mahmud ne. Duk kuma mutanen Kabara ne.
Masha
Waɗannan da na ambata Kabara suka rayu, a Kabara suka mutu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓe su. Yawanci mutane su waɗansu kan ga akwai Uthman a cikin sunan, nakan ƙoƙarin bayyana musu wannan sunan kakana ne na wajen mahaifiyata. Sunansa Uthman Shehu, wanda mutumin Kusfa ne a nan Durmin Jamu. Wannan ta misali da ɓangaren nasaba kenan.
Amma ya aka yake shigowa cikin sunan?
Yawa, a cikin lokacin da aka sa mahaifinmu haka ya sa min suna a makaranta. Kila ko kara ce ko yanayin yadda mutan da ne waɗansu abubuwan ya sa, sai ya sa sunan, sai aka sa makaranta. To ni kuma da aka ce in canza, daga cewa ba buƙatar in canza. Shi yasa 'yan uwana gaba ɗaya, Professor Aminu Ismail ko kuma Dr. Mukhtar Ismail, za a ce ni ma kuɗin kuma haka aka sani Abdulkadir Ismail ne. Amma waɗanda za su gani a makaranta an sa Abdulkadir Usman Ismail a tsakiya, wanda ba shi ba ne surname ɗin.
Na'am.
Karatu na yi makarantar jama'ar Yola, Yolawa Islamiyya ake kiranta a nan Kano. Bayan nan sai na tafi Madrasatu Durusul Islamiyya Al'aliya, wanda aka fi saninta da Aliya. Shekara 4 na gama.
Shahuci kenan?
Eh, Shahuci. Bayan nan na samu shekara guda ɗaya saboda jinkirin cewa shekaru na ba su kai yadda zan shiga jami'a ba. Na gama na 16, sai da na kai 17, sannan sai na shiga diploma a jami'ar Bayero. Bayan na gama diploma sai na fara aikin gwamnati. Na yi shekara ɗaya a makarantar 'yan mata ta Babura. Daga nan aka zo aka yi daura jami'ar Islamiyya, muka zamanto Allah ya sa muka zamanto cikin wanda muka dace. Bayan dawowar shekara ta kewayo, shekara ta 1990, sai Allah ya kaddara muka tafi tare da Madina da waɗannan yayyan namu bakin ɗaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tara mu, sai ya zamanto muka je can muka shekara 4. To bayan nan kuma muka dawo. Bayan na dawo sai na koma na sake yin karatu a ɓangaren gudanarwa, management. Na yi diploma ta wato maɗaukakiya, postgraduate diploma a management. Nan bayan nan na dawo, sannan na zo na yi masters Islamic studies a Jos. Sannan kuma na ƙara dawowa na yi postgraduate diploma babba wacce take a ɓangaren koyarwa, wajen koyarwa. Sannan bayan nan na tafi Malaysia. Na tafi Malaysia shekara ta 2009, sannan kuma na gama shekara 2013. Na dawo. Manufa matakin zamantowa dakta kenan. Matakin koyarwa kuma, kamar yadda na faɗa, na taɓa koyarwa a Ministry of Education a ƙarƙashin hukumar ilimi ta jihar Kano kafin tafi Madina. Bayan na dawo, duba da cewa gidanmu abu biyu ne, ana karatu, akwai waɗanda karatu suka mayar, akwai waɗanda suke kuma kasuwanci, sai na koma kasuwanci. Kuma gaskiya da wasiyar mahaifina, ya ce koma ka je ka yi biki don waɗansu abubuwa da za su taso. Na koma kasuwa na ɗan jima. Daga baya lokacin saboda rarar lokaci da nake da shi, shine na zo na fara koyarwa Usman bin Affan part time. Nakan je in dawo haka, kuma na yin harkar kasuwanci na wanda bai tsayar da ni ba. Daga nan kuma sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara sai 2006 da kuma na gama jami'ar Islamiyya tun shekara ta 1994, amma ban fara koyarwa ce na albashi ba sai shekara ta 2006. Bayan shekara ta 2006, shekara ta 2009 sai na bari, sai na tafi Malaysia. Bayan na dawo sai kuma na dawo jami'ar Bayero. Nake koyarwa a jami'ar Bayero har zuwa yau. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara.
Yanzu aikin da ake koyarwa ba wani aiki?
Shi ne ke cewa ina koyarwa a jami'ar Bayero. Ni lecturer ne a jami'ar Bayero. Sannan kuma ragowar abubuwan, kamar wai ana cewa mutum yana Kano, yawanci baya daina kasuwanci. To ballantana ko mutum da ya taso a cikin waɗannan abubuwan yana gani, to gwargwadon abin da yake yiwuwa dai ana yi.
Na'am.
Yauwa, amma ina kuma koyarwa a jami'ar Bayero ta Kano a yanzu haka.
Ya ce mahaifin shi ya sa shi ya je BK. Me ma'anar Biki?
Biki, biki. Biki. Idan mace ta haihu, ka san za ta yi biki. Manufa kamar za ta yi ƙoƙarin wato renon yadda za ta dawo jikinta ya dawo. Saboda tunda da ina yin harkar kasuwancin, na fita na dawo. Kar in zo in manta gaba ɗaya. Dalilin da ya sa ban yi NYSC ba ma tun da na dawo tun 95 ban yi ba. Sai wajen 97.
Dan cewa yayi, a'a, ka je ka ƙara koma saboda za ka iya zamantowa kasuwancin nan za ka yi. Daga nan na koma kuma kasuwanci, abubuwan da suka faru, waɗansu abubuwan kuma na yi bikin. Saboda waɗansu abubuwa da kana tunanin ka iya su, a yi wa mutum wato abin da muke cewa a Kano fafalolo.
Wannan wata hikima ce tasu ta iyaye da suke ƙoƙarin ɗora 'ya'yansu saboda su samu ƙwari a cikin Su tsaya da ƙafarsu.
su tsaya da ƙafarsu. Tsaya da ƙafarsu, tunda shi bafatake ne. Ya so ya harkar karatun dama a gida ana yi da ga kuma fatauci. Har ya bar duniya yana fatauci. Ya tafi ƙasashe su ya dawo.
Ya salam.
Yana shekara 84 muka yi ƙoƙarin mu hana shi.
Ya Allah.
Kuma ya hannu insha Allah.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.